الحمد لله ملء ما أحصى كتابه. الحمد لله عدد كل شيء. الحمد لله ملء كل شيء. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Bayin Allah, huɗubanmu ta wannan mako, ta wannan sati, ta wannan rana, ta wannan lokaci, tana bayani akan wata aya da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan aya take kira da mutum ya zage dantse, ya ƙara ƙoƙari, ya ƙara himma, ya ƙara harama, ya ƙara sakin jiki wajen aikata abin arziki, wajen aikata abin kirki, wajen aikata abin da zai gyara alaƙarsa da kansa, ya gyara alaƙarsa da mahaliccinsa, kuma ya gyara alaƙarsa da mutane. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Duk abin da kuka aikata na kirki, sawa'un kaɗan ne ko mai yawa ne, a fili ne ko a ɓoye ne, gare ku ne ko ga wani ne, na kusa ne ko na nesa, mace ce ko namiji, ya alamhullah. Wannan abin sananne ne, rubutacce ne, tabbatacce ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sahabbai sun kasance kullum a cikin tambayoyi suke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mutumin da Allah ya fi so da kuma aikin da Allah ya fi so. A wannan hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sahabbai sun masa tambaya guda biyu. Tambaya farko shine, wa Allah ya fi so, kuma wani aiki Allah ya fi so? Wannan tambaya ce mai girma, domin wa Allah ya fi so kuma mai Allah ya fi so, suna son su san wani aiki ne za ka yi Allah ta'ala ya soka ko ya fi son ka, sannan wani aiki za ka yi ko wani aiki Allah ta'ala ya fi so. Da haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gawa sahabbai aikin da za su yi wanda Allah zai fi son su. Soyayyar Allah babban jari ne, soyayyar Allah babban alkhairi ne, soyayyar Allah babban daraja ce, babban ƙima ce, babban martaba ce. Wanda ya samu soyayyar Allah to ya tsira daga dukkan abin ƙi, ya tsira daga dukkan abin gudu, ya kuma tsira da dukkan abin da yake tsoro a duniyarsa ko a lahirarsa. Da haka sai sahabbai suka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ya Rasulallah, wani aiki Allah, wani mutum Allah ya fi so? Sai ya ce, anfa'uhum linnas. Kuna son gaya muku wanda Allah ya fi so a cikin mutane? Wanda yake amfanar da mutane. Idan dai mutane suna amfana da kai, mutane suna ƙaruwa da kai, mutane suna samun ci gaba da ɗaukaka da kai, to kana cikin waɗanda Allah ya fi so. Wannan annaf'u ba ya taƙaitu ne akan amfani kawai ƙwaya ɗaya ba, a'a, ya shafi amfani iri-iri. Wani amfanin da za ka yi masa, wani amfanin da za ka yi masa ka koya masa ilimi, wani amfanin da za ka yi masa ka koya masa sana'a, wani amfaninsa a zaune yake ka tashe shi, wani ka miƙar da shi, wani ka tsayar da shi, wani ka tallafa masa, wani ka taimaka masa, wani ka koya masa sana'a, wani ka ba shi jari, wani ka ilimantar da shi, wani ka wayan masa da kai ma ya gane shi waye, a ina yake, a wani zamani yake, a wani guri yake, kuma me ake yi. Wannan yana cikin amfanunnuka iri-iri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dunkule a wannan hadisi.
Khairun nasi anfa'uhum linnas. Mafi alherin mutane mafi amfanuwa ga mutane. Wani zaka jawo shi a jiki, wani ka koya masa abin da zai masa amfani a duniya da lahira. Da sahabbai suka ji wannan amsa ta cewa mai amfanan mutane shi Allah ya fi so, to sai suka tsallaka ɓangare na biyu, suka ce, ya Rasulallah, to a cikin ayyuka kuma wani aiki Allah ya fi so? Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, sururun yudkhiluhu ala muslimi. Abinda Allah ya fi so a aiki, ka shigar da farin ciki, ka shigar da jin daɗi ga wani, ka amfanar da wani, kai ma wani abin da zai farin ciki, ya murna, ya ji daɗi a rayuwarsa. Wannan shine aiki na farko da Allah ta'ala ya fi so. Da abin da kasan zai faranta ma wani, ya taimaki wani, ya agaza wa wani, ya tallafa wa wani, musamman a wannan zamani da yunwa take kashe mutane. Akwai wani mutum da ya tabbatar mana wallahi maƙocinsa ya mutu ne da yunwa. Yunwa ce kawai, yana jin yunwa har ya mutu. Yunwa. Wanda Annabi ya ce, Allahumma a'udhu bika minal ju'i fa innaha bi'sad daji. Allah ka kiyaye mu, ka tsare mu daga yunwa. Annabi ya ce domin mummuna abokin kwanciya ce. A ce ka wuni baka ci ba, ka kwana baka ci ba, ka tashi baka ci ba, ka zagaya, ka kewaya, ka kai ka komo, tun kana roƙon mutane har ka gaji da roƙonsu, su ma sun gaji da baka. Yunwa da talauci da fatara tana nan a jikin wasu, kuma suna cikin damuwa. Wanda yake ganawa da mutane kullum zai ga wayoyinka cike take da text: "Dan Allah malam, taimaka min da abin da zan ci. Dan Allah ban karya ba. Dan Allah ina asibiti ba magani. Dan Allah ana bi na haya. Masai na ta cika. An koro yarana daga makaranta. Na tashi ban karya ba. Na je kasuwa ban samu abin da zan ba. Aikin ma ban samu ba." Wani ya ce maka gashi ya yi digiri shekara 8, 7, 10 yana yawo da digiri bai samu aikin yi ba. Wani ya ce maka gashi da ƙarfi, ga sana'a ba jari, ga jari ba sana'a, ga ilimi ba aikin yi. A lokacin da ake ƙara inganta harkar tsaro a duniya, kuma a lokacin harkar tsaro ta fi lalacewa. A lokacin da ake inganta harkar nema da security, a lokacin kuma al'amari suka fi taɓarɓarewa. A lokacin da ake ganin an ci gaba a harkar noma da kiwo, kuma a lokacin yunwa ta fi damun mutane. Al'umma ba za ta taɓa ci gaba ba sai ta samu lafiya guda uku: lafiyar jiki, da lafiyar ajihu, da kuma lafiyar gari. Lafiyar jiki, ka wayi gari lafiyar kalau, ba ka da wani ciwo ko wata larura ko wata damuwa da za ta hana ka zabura ka tafi nema, sawa'un neman ilimi ko neman kuɗi ko neman sana'a ko aiki ko ƙwadago ko ofis ko kasuwa. Wannan shine lafiya ta farko, lafiyar jiki. Shi yasa komai idan ba inganta lafiyar jiki ba baya ingantuwa, saboda ko ka tara wani abu sai ka ƙarar da shi wajen neman lafiya. Lafiya ta biyu shine lafiyar ajihu. A ce baba ba mu kuɗin karyawa, ka ce gashi. Baba ba mu kuɗin makaranta, ba shi. Baba ba mu kaza. Idan wannan ajihun naka ba shi da lafiya, ko da jikinka yana da lafiya, to kana cikin matsala. Sannan lafiya ta uku, lafiyar gari. A ce maka gari yana zaune lafiya, ba fitina, ba tashin hankali, ba kashe-kashe, babu wato fitina wacce ta hana mutane fitowa su buɗe kantunansu ko su buɗe shagunansu ko su tafi ofisoshinsu ko su tafi noma ko su tafi kiwo ko su tafi sana'a. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam a wannan hadisi ya ce babu aikin da Allah ya fi so irin a samar da farin ciki, a samar da wato abin alkhairi ga mutane. Sannan na biyu ya ce, au ya kashifa anhu kurbatan, ko mutum ya zo maka da wata damuwa, ina cikin damuwa, kai masa hanya wannan damuwa tasa ta warware. Na uku ya ce, au ya qadi anhu dainan, ko kuma ya zo maka da nauyin bashi a kansa, ya ci bashi don ya ba 'ya'yansa abinci, ko ya ci bashi don ya biya 'ya'yansa makaranta, ko ya ci bashi don wasu harkokinsa na rayuwa, bashin nan ya matsa masa, ya rasa inda zai sa kansa, sai ya taho gurinka, sai kai masa hanya ya samu abin da zai biya bashin nan. To wannan aikin yana cikin aikin da Allah ya fi so. Aw ta ɗarudu anhu ju'an, ko kuma yana jin yunwa, ka koya masa sana'a, ka koya wa mutum kamun kifi, Ya fi ka ba shi kifi gashashe, domin ka koya masa kamun kifi, shi ma zai kama ya ci kuma ya ba wani. Sannan ya ce, wali an amshiya ma akhin li fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hazal masjidi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na kama hannun ɗan uwana in kai shi inda zai samu abin da zai amfane shi, ya fi na shiga masallaci na na itikafi na wata guda. Ka duba girman masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ya ce ka je ka taimaka wa wani ya samu abin da zai biya wa kansa buƙata da iyalansa, ya fi ka shiga masallacin manzon Allah kai wata guda kana itikafi, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa man kaffa ghadabahu, wanda ya iya controlling ɗin fushinsa, to satarallahu auratahu, Allah zai rufa masa asiri. Wa man kazama gaizahu, wanda ya haɗiye damuwarsa, walau sha an yumdiyahu amdahu, mala Allahu qalbahu raja'an yawmal qiyamati. Yace na yi tafiya. Wa man masha ma'a akhihi fi hajatin, wanda ya shige ma ɗan uwansa gaba yana neman hanya, shi ba shi da hanya, ko shi ba a san shi ba, ko shi bai san wata hanya da zai je inda damuwarsa za ta kau ba, kai kuma kana da hanyar, kana da ikon, kana da damar, sai ka shige masa gaba, ka je inda damuwarsa za ta kau, to Allah ta'ala zai yaye maka damuwarka da baƙin cikin ka ranar alkiyama. Yan uwa, mu yi ƙoƙari mu koyi waɗannan halaye da waɗannan ɗabi'o'i wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce su ne ayyukan da Allah ya fi so. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin ƙanka da rahamarka, Allah ka lulluɓe mu da shi. Allah, muna roƙonka kai mana sutura duniya da lahira. Allah, kai mana arziki duniya da lahira. Allah, ka biya mana buƙatunmu na duniya da lahira. Allah, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah, ka haɓaka tattalin arzikinmu. Allah, ka haɓaka tsaronmu. Allah, ka haɓaka imaninmu. Allah, ka haɓaka lafiyarmu. Allah, ka shiryar da mu, shiryayyunmu ka ƙara musu shiriya, kangararrunmu Allah ka shirya mana da su. Iyayenmu da suka rasu Allah ya musu rahama, masu rai Allah ya sa mu da su mu cika imani. Matanmu Allah ka musu albarka da 'ya'yanmu da gidajenmu da zuriyarmu. Shugabanninmu da suke mana mulki, Allah ka sa tausayi, ka sa adalci, ka sa gaskiya, ka sa amana a cikin zukatansu. In ba za su yi wannan ba, Allah ka musanya mana waɗanda suka fi su alheri. Allah, muna roƙonka ka inganta kasuwancinmu, ka inganta nomanmu, ka inganta kiwonmu, ka inganta lafiyarmu, ka inganta tattalin arzikinmu. Mutanenmu da suke cikin tsoro da damuwa da rashin tsaro, Allah muna roƙonka amintar da su. Waɗanda suka ɗauki makamai suke kashe mutane, suke kama mutane, suke ƙona mutane, suke fillewa mutane kawuna, Allah kai mana maganin su. Allah ka kawo mana ƙarshen su. Wanda suka ɗaure musu gindi suka ba su dama, Allah ka haɗa da su. Allah, muna roƙon afuwarka da gafararka da jin ƙanka da alkhairinka, Allah ka lulluɓe mu da shi. Wa qumu li salatikum.